In an ce mace mace ce, ko shekara ɗaya ne ko wata ɗaya ne dai, an riga an haife ta, jinsinta mace ne, mace ce. So bari duka mata su tashi tsaye. Duka mata su tashi tsaye. Thank you for standing up. Domin kamar wasu an ce matan nan to suna tsoron kila za a ce su zo matan zumunta. That's their fear. And I don't know why people are afraid. A blessing waiting for you, but you are always afraid to go and tap in that blessing. Church, all of us that are seated down, I want us to pray specially for these ones. Women are special people. They are gifts from God. God made them very, very special. And they are very important. Suna da muhimmanci ga rayuwa da halitta na Allah. Shi yasa lokacin da Ubangiji ya yi Adamu, bisa ga Littafi Mai Tsarki ce bai kyautu namiji ya zanna shi kaɗai ba, zan masa mataimakiya mai dacewa. Sai Ubangiji ya kawo ga rayuwa mace domin tallafa da taimako. Ina so mu yi addu'a domin su. Akwai dawainiya mai yawa, akwai ayyuka masu yawa, akwai nawaya mai yawa da suke ɗaukawa, suna kuma taimakawa wajen gudanarwa. Rayuwa bai zama da sauƙi a gare su ba. Sau da dama akan mori zarafin kasawansu domin a cuci rayuwarsu, amma ina so mu yi addu'a domin su. Ubangiji Allah shi riƙe su, Ubangiji Allah shi ƙarfafa su, Ubangiji Allah shi bi tare da su a dukan kowane fanni na rayuwa, shi kuma ba su nasara. Maɗaukaki da mahalicci, mun kawo ɗaukaka, mun kawo yabo da girma da godiya duka zuwa gare ka, domin kai ne Allah. A gare ka babu na kusa da kai, babu kuma abokin shawara. Kai ne mai komai, kai ne mai kowa. Muna da godiya domin duk kowane zarafi da dama da kake bamu na zumunci da yin sujada tare da kai. A yau muna nan a cikin wannan sujada, muna addu'a musamman domin cikin hikimarka, bayan da ka halicci dukkan komai a duniya, kai mutum cikin kamanninka, sannan ka halicci mace, kace mataimakiya mai dacewa. A tsakani ga sunan mata da suka tashi tsaye, Ubangiji, muna miƙa su ga kursiyarka ta alheri. Suna bukatan tallafinka, suna bukatan goyon bayanka, suna bukatan tsaro da kiyayewa daga gare ka, suna bukatan biyan buƙata daga gare ka. Don haka ina roƙonka, ya Ubangiji, ka tallafi rayuwansu, ka goyi bayansu, ka tsaya tare da su. Babu shakka akwai kyawawan ayyuka da dama waɗanda ka shirya wa'annan jinsi suna ɗauke da shi, suna ɗauke da nawaya mai yawa da lalurai da al'amura da dama waɗanda suke ƙoƙarin iya su ga sun gudanar domin taimakawa gidajensu. Ina roƙonka, Ubangiji, ka sa musu albarka. Ina addu'a domin tsaro a duk lokacin da wani zai so ya far musu, ya cuce su. Ubangiji Allah, ka tsare su cikin ikonka a cikin sunan Yesu. Muna roƙonka, Ubangiji, waɗanda suka rigaya suka samu gidajen zama na kansu, ma'ana waɗanda suka rigaya suka samu suna da aure, Ubangiji, ka albarkaci gidajensu. Ina roƙonka duk wani abin da yake gudana a cikin gida, Ubangiji, ka yi amfani da su domin kawo haske.
Roƙonka, aure Ubangiji, ka albarkaci
Akwai waɗanda suna cikin gidajen aure amma ba sa samun shi da sauƙi wajajen mazansu. Na roƙe ka, Ubangiji, ka ba su hikima na yadda za su tafiyar da wa'annan maza har su shawo kansu, su juyo kansu zuwa gare ka a cikin sunan Yesu. Ina addu'a, Ubangiji, domin duk wani abin da suke sanya hannu a yi domin goyon bayan iyalansu, Ubangiji, ka sa musu albarka. Ga 'ya'yansu, ka yarda 'ya'yansu su ba su dukan goyon baya. Abin da zai sa waɗannan uwaye su yi bakin ciki har su samu wani abu mai na damuwa tsakani da 'ya'ya, na roke ka cikin sunan Yesu ka kawar da shi. Hikima da basira na a nan yanzu suna jira su sake samun waɗanda za su zama mataimaka masu dacewa da su. Na roƙe ka, Ubangiji, ka tanada musu a cikin sunan Yesu. Ina kuma addu'a domin waɗanda tsakaninsu yana yiwa ba su taɓa samun aure ba amma suna da niyyar yi. Ubangiji, haka nan ina roƙo za ka kawo mazaje da za su zama mataimaka masu dacewa ga rayuwansu a cikin sunan Yesu. Na roƙe ka, Ubangiji, musamman rayuwa a dandi yawon gari kamar haka, akwai ƙalubale da dama da wannan jinsi ke fuskanta. Ubangiji, ina roƙonka ka tsaya tare da su, ka taimake su, ka goyi bayansu, Ka ba su dukan iyakan tsaro da kariya da suke buƙata daga abokan gaba. Musamman waɗanda suka zo garin nan neman abin zaman gari, na roƙe ka Ubangiji, ka haɗa su da waɗanda za su taimake su, su kuma goyi bayan su a hanya da ya dace. Mun gode maka. Addu'anmu shine nan gaba za mu samu shaidu da za su ɗaukaka sunanka, domin alheranka za su gudana a rayuwarsu. Bari shi zama haka tare da su, cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Amen. Praise God.